Wanda ya fi su kusa da addinin ma, shi wanda yake uban tafiyan nasu, wanda yake mai rudin a kan shi, shi ya fi su kusa da addini. Don shi ne mai nasabta kanshi da addini kai sai shi ne mai hai'a a ido na addini. Amma sauran ba ka ganin wannan hai'a. Wallahu musta'an. Wallahi tun daga zuwa an ce to za a yi yaƙi misali, sai ga sojojin nan da suka taho gaba ɗaya kutare ne da makafi. Kai kawai ba sai ka ce mara ba gasasshe ba, kura ta ga bakin jaki. To kuturu ina kai ya riƙe bindiga, makaho ina za ka ga abokin gabanka? Ba sai dai kai ta wasa da su ba kawai. To haka suka zo, ba wani mai hai'an addini ko mai wani bayanin addini ba. Ya Allah, kada ka jarrabe mu da haka. Zilla, duk wanda ya rabu da sunna wallahi sai ya shiga zilla, ko shehi waye, ko malam waye, ko imam waye, ko doktor waye. Duk wanda ya rabu da sunna ko a matsala ɗaya ce ya ce zai ja da ita, wallahi sai ya shiga zilla, sai ya shiga ƙasƙanci, ya raina kanshi. Duk ilimin shi ba zai mai amfani ba a wannan lokacin. Matsala ɗaya rak, kamar yadda aka tara da katur akan wai su raba mu da malaman sunna, su haɗa mu da wasu malaman harka. Dukkaninsu suka zama kawai kamar abin wasa. Muka ce akwai hujja, ba ɗayansu da ya iya ba da hujja. A malamin fitinanne ne, bai da aiki illa ya badda ne, kaffarawa ne, ya kaza. A ba mu mutum ɗaya da ya badda'a, duka suka ruɗe. Babu hitu ɗaya rak. To don me za ku yi magana ba ku da hujja? Me za ku tsole mana ido da shi? Ai da hujjar ce dama, to ba ku da ita. Shi yasa duk in ka bar sunna a matsala ɗaya, kowaye kai da ni mai maganin da kai mai sauraro, sai ka shiga ƙasƙanci. Dama an gaya mana a cikin Suratul Baqara, wannan azaba ce. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Za ku yadda da wani yankin littafi ko kafirce mu wani ku ki yadda? Mas'ala ɗaya ta sunna ka ki yadda da ita, me zai biyo baya? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Kaskanci ne zai biyo baya a nan duniya, sai kaga kaskanci. Mas'ala ɗaya ta sunna in ka mata taurin kai ko jafa'i, mas'ala ɗaya, sai ka ga yara Allah ya zo da su, yara, yaran yara ma, wanda ba ma ƙannanka ba ne, za su iya ma shiga 'ya'yanka in kai aure da wuri. Su su zo su riƙe sunnan, Allah ya bar musu ita, su gaba su bakka kai. Daloli sun tsole ma ido, neman jahi da matsayi ya tsole ma ido, sabo da abokai ya tsole ma ido, kai ba za ka iya bari ka bi sunna ba. Jarabawa ne ake maka. Ka daure ka ci jarabawan, ka nemi taimakon Allah, tunda dabara ba ta taimako a nan. Ka nemi taimakon Allah, Allah ka taimake mu mu riƙe gaskiya, mu yi kaza, kana sujada kana addu'a. In baka da wani gata face dace da sunna, ba gata fiye da wannan. Kuma wallahi ba hikima ba wayau ba ne na wani ya ji yana karkatuwa ga sunna ya bar san zuciya. Wannan zaɓi ne na Allah fa, kamar yadda muka ji jiya a karatunmu na sharhu sunna. Wannan zaɓi ne na Allah, zaɓi ne na Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, haka Allah ya ce. Falalan Allah ce Allah yake ba da ita ga wanda ya so fa, wanda la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Ko za a yi surutu, ko za a yi zagi, ko za a yi ɓatanci, ko a jikinsu sun riga sun siyar da mutuncinsu ga sunna. Mutuncin a ci in dai sunna za ta tsaya sun bayar. Wanda bai iya bayar da wannan ba, wai shi dan kara zage shi ko dan kara bata shi, ba zai iya riƙe sunna ba. Zai ta muwafaqa da awam, zai ta muwafaqa da juhal, zai ta muwafaqa da mubtadi'a. Abin tausayi ne wannan fa.
Ba za su tsinana maka komai ba ran da ranka ya rabu da jikinka. Dole kun rabu kenan. Na haka dole ne mu riki sunnan nan kankan, kamar yadda ya ce abdu alaiha bin nawajiz. To malam Lalaka'i rahimahullah yake bayanin cewa su fa wannan shi yake kaskantar da su, kuma in kana kula su shi yake ɗaga su. In kana kula su shi zai ɗaga su ai. Kar ka kula su, ka ƙyale su, shine uqubar su. Wa min uqubatil mubtadi'a adam mene? Adam dhikr mahasinihi. Kamar yadda yake cikin al-ilal na at-Tirmidhi, sharhul ilal na wannan, ya sunan malamin nan, Ibn Rajab al-Hanbali, ya kawo asar da yawa nan. Yana daga cikin uquban dan bid'a kar ma ka ambaci kyawun abun shi. Har wanda ba ma alƙiblan musulmi ne ba yake bi, yana aikin kyau mai kyau ai. Ba wanda bai aiki mai kyau. Har Fir'auna yana aiki mai kyau ai. Amma za a tsaya ana ta faɗin muhassin na Fir'auna ne? Yana aiki mai kyau mana. Mutum ne yana da atifa. Ga ɗa, uwar shi ta fito da shi, matar shi ta fito da shi, ta ce a bai shi, mu riƙe shi ɗa da sauransu a kyautata. Aiki mai kyau ne mana, kai mai gida ka yadda a bar ɗa ka kula da shi, ka ba shi abinci, ka ba shi ruwa, ka ba shi kula, in bai da lafiya ka neman magani. Aiki mai kyau ne ai. Yana kula da marayu, yana kula da waɗanda suke an tsinta. To amma ba shi ba ne ba a yaban shi da wannan, sai dai a faɗi kashe-kashen da yake yi, yanka su yake, yuzabbihuna abna'ahum, yanka 'ya'yan maza yake. To amma kuma ai ga wannan bai yanka ba, ya kuma ba shi abinci da wurin zama da gida da komai, ya kyautata shi. Sannan gashi ya yi ƙoƙarin ya tsayar da adalci a shi. Lokacin da ya ga Musa alaihi salam ya zo yana wa'azi, ya ce, ah, ba kai ne nan falabista fina sininan, har da ya ce wa fa'alta fa'alta kallati fa'alt. Shi zai tsayar mai da hukunci ko kasasi cewa wannan har ma ya sa shi wai shi cikin mufsidi ne yake, tunda ya bugi wani ya mutu to ya yi laifi, za a yi mai hukunci. Ya ce a ai cikin gwamnatin Fir'auna akwai adalci, akwai kaza, akwai kaza. To amma musulmi ba zai yi wannan ba, babu lokaci, ba mu da bukatan shi. Dukkan adalcin asara ne. Saboda me? Ya yi inkarin annabin da Allah ya turo mishi, da wannan ya zama da duk aikin da ya yi haba'an mansura. Shi yasa Ahlus sunna ba sa ɓata lokaci suna yaban yan bid'a, ba sa yi. Mun karanta a baya na yadda Al-Imam Daruqutni ya samu Alqadi Abubakar Baqillani, ya sumbaci goshin shi, ya sumbaci hannun shi, ya rungume shi, ya girmama shi. Tun daga ranan ɗaliban da suka ga haka suka koma aqidar Baqillani ta tawilin sifat. Tun daga lokacin suka koma, domin wannan ɗaga darajar shi yayi sosai wurinsu, su kuma suka kaman imami kamar wannan yayin ma wannan to ai kaza. Ala ayyi halin dai yana da kyau mu tsare. Yamutuna min al-ghaizi kamdan wa darda, suna mutuwa da kunci da bakin cikin shi, da bakin cikin su, saboda ba za a kula su ba, ba za a zauna a yi munazara da su ba, a bassu nan cikin bakin ciki, cikin damuwa da ɓacin rai, haka za su ƙare. Wala yajiduna ila izhar bid'atihim sabila, ba su samu kafan yada bid'arsu ba, tunda ba a zauna da su ba. An ce a to kai me kake cewa, a ai kaza kaza kaza, me yasa kaza bai yi kaza ba? Wannan ya ce a domin kaza yayi kaza. Mutane su kuma suna gani, a waɗannan sun fi dalilai, waɗannan ai sun fi kawo dalilan hankali, waɗannan su sai bid'ar ta yaɗu nan da nan. Hatta ja'a maghrurun, har zamani ya kai da waɗanda suke ruɗaɗɗu, wanda suka ruɗu suka zo, wanda suke sun samu khalal a manhaji da ruɗani, su kuma suka shigo al'amarin.
Fa fatahu lahum ilaiha tariqa, suka buɗe musu hanya su kuma, saboda sun samu matsala sun rudu. Don haka da suka fado hanyar sai suka buɗe mai yan bid'a hanya, ana munazara da su, wato muƙabalan nan da ake faɗi. Wasaru lahum ila halakil Islami dalilan, suka zamo su ne suka zamo musu sababin halaka da lalata musulunci. Saboda matukan kai munazara da su da wanda yake shi ba a ma san shi ba, a unguwarsu ma ba a sanin shi aka yi ba, ya je ya fada wata aƙida ta rafdu ta cin mutuncin sahaban Annabi sallama. Wasu aka samu wani da shi kuma ya suna a cikin musulmi, sai ya zauna da shi wai za su buga. Don haka sai wancan ya samu dama ya yi nazari ya gano ina ne wurin aibin shi, inda in an zo zai rikita shi. Haka koye daburta shi, ana ɗauka a kasa. Da bakin shi wannan da yake cikin musulmin yake faɗi shi da kanshi ya ce ka ina jin a muƙabalan nan an kada ni. Kuma kai ka je ka wakilci sunna, kana so ka ce su waɗannan rafidawa sun kada sunna kenan? Shi yasa idan ka zamo cikin maghrurun akwai matsala. Kar ka buɗe wannan kafa wai za a zauna za a tattauna da su, ba buƙata. Ba su ji saƙonka ba, isan musu da saƙonka shikenan. Ga saƙo mu a babi kaza ga abin da muke faɗi, a babi kaza ga abin da muke faɗi, kamar yadda ne musu waɗannan. Muna zuwa na rarraba musu littafi, aka yi taswirin shi da yawa, din na rarraba ma kowa. A nan take muka yi talhisin littafin duka tun farkon shi zuwa ƙarshe. Na ce kun ji mu akan yadda muke usul ne, idan kun yadda da wannan usul ɗin shikenan, in ba ku yadda ba ka suka ce ai duk sun yadda akan shi suke. Na ce ayya, annaba su Musa ce kamar wanda yaro ne zaka je sallan zaka je sallah ne a masallaci, sai kaga yaron ka yana wasan ƙwallo, kai ba su zo mu tafi abin nan, to ka je kai sallah ka dawo ka gan shi a wurin. Baka je kai sallah ba, me yasa? Na gaya maka mu ka ga da muke raya sai mun yi sallah mun yi ka. Yace ai baba da kai muke, ai ni ma na yi. Kai ka san me yake nufi? Ka san wai kada da ya samu matsala kawai dai kana nan baban shi a ci gaba kar ka buge shi, amma fa kai fa ka san bai yi sallah ba, tunda a nan ka bar shi da waɗannan yaran har ka je ka dawo bai tafi ba, to kenan bai yi sallan ba, kuma yake ce maka ai ai ai. To haka nan waɗannan kawai sai suka dinga ai duk abin da ka faɗa duk akan shi muke, mu ma akan shi muke kuke, shine gabban ku yake amsawa. Ai dole gabbai sa amsa ko. Menene Imam al-Auza'i yake cewa? A'a ba wannan ba, wanda Malam Abubakar ya fara faɗi. Kun kamo ni ina gani wannan asarin shine sirrin rayuwa. Duk wanda ya ɓoye mana bid'a shi bai isa ya ɓoye mana abokan shi ba, in ji Imam al-Auza'i. Abokin mutum shine shi. Wannan ka'ida ce addini ya tabbatar, salaf na ƙwarai sun tabbatar, har khalaf sun tabbatar, aqlaniyun sun tabbatar, mu'amala ta tabbatar, ba mai musun shi. Har Bahaushe ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Duk wanda ya ɓoye mana bid'a shi bai isa ya ɓoye mana abokan shi ba. Ka ce ai duk mun sallama, ai duk mun yadda, amma ba za ka gan shi wurin karatun sunna ba. Duk inda ake kwankwasan bid'a baya zuwa. Sai ya ce musu mutashaddidun, ya riƙa wurgin su da alqab masu muni. Amma duk inda ake sharholiya da sunan addini ne ko tafsiri ne ko me, ana yin abin da kaga dama yi, isbalul izari, halqul lihayi, kai koma me yi, nazar ila al-ajnabiyya yi, koma me yi. Ce kai ana karatu wuri kaza, sai kuga suna farautar mutane, ku zo mu je can.
To ai shikenan, mun gane aqidarka.